Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, a matsayinka na musulmi, kallaci mutuwar Buhari ta zame maka aya, ka dage ka cika alƙawarurrukan da ka ɗauka.
Kamar da wannan alƙawari kake so a cika, Alhaji Garba?
Ga su nan barjai yana ta ƙoƙarin cika shi, sa ma nake ƙara tuna masa, don shi musulmi ake kiran sallah ya zo yi sallah. Eh, musulmi ake kiran sallah ya bar abin da yake zo yi sallah. Kabiru, da sanatocinmu da gwamnoninmu, ku duba abin da ya faru ga tsoho.
Gaskiya dai.
Yau gare mu, gobe ga wani, yau ga wani, gobe gare mu.
Yanzu shi kenan, sai dai tarihi da tashin zance.
Abu ya riga ya gama, har abada an gama zancen Buhari, sai dai labarinsa.
To Allah sa wannan mutuwa dai ta zama wata Tinubu gargaɗi, in ji 'yan ƙasa.
Allah ya ji kansa ya ji kanmu, ai ta zama masa ma.
Eh, ta ya ka gane?
Gashi nan yayi ladama, ya ce gobe ma maza a zo a zauna a yi ta'aziyya.
To Allah sa mu ji kun kankare fetur kun yi ƙasa da shi.
Ko ma me aka yi, ai kai za a yi wa ko? Eh, ko me zaka faɗa ka faɗa, mun ci zaɓe.
Kai Alhaji Garba.
In Allah yadda, Kabiru, ai yardar Allah muke nema.
Kai ba ku a tsoro ku yi zaɓen a ce kun yi maguɗi?
Ba abin da za ta yi mana, ba abin da za ta yi mana, duk su gama guje-gujen su su dawo jaka.
Eh.
Yi dan Fulani da tsomo su gama duk gudun su a kwadanshe suke.
Ya ne dan Fulani da zomo?
Eh, zomo ya tura a kwance a sabara idan na makami a kai ce ka gama gudun ka da hurabar. Eh, to kaga wannan abin duk da suke
Wai tun bai buge ya yanka ba ya sa a tukunya?
Eh, tun bai buge yanka ba, ya ga tun da ya shaka maka miya a ka kawai ce ka da hurabar duk ka gama gudun ka na banza ne. To su ma ita suke yi, ba abin da za su yi, ba abin da za su hana.
Garba Kore ya ce mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Baba Buhari ta fallasa fuskar da wani shugaba da ke ganin mulki shine mafita a cikin rayuwa. Ya ƙara da cewa wannan mutuwa ta nuna manyan mutane cewa ba girman gida ba ne rayuwa, ba ƙauracewa ƙasa ba ne mafita, ba ginin gadoji da gungun gwalagwalai ba shine gado. Ya ƙara da cewa Baba Buhari mutum ne mai gaskiya da kishin ƙasa. Gashi a yanzu ya amsa kiran sarkin sarakuna, shi ke nan magana ta ƙare. Da haka ya ce akwai buƙatar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu dan Allah ya ƙara ƙaimi wajen riko da amanar 'yan ƙasa. Ko da yake kafin rukunin ayarin alhinin rasuwar Baba Buhari, Garba Kore ya fara da batun inganta tsaro a wannan ƙasa.
To ka dai ji mutanen Najeriya masu hankali yadda suke ta yaba Tinubu akan harkar tsaro.
Sanata Adaru Modu ya ce an samu sauƙin matsalar tsaro ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu.
Wallahi an samu sauƙin matsalar tsaro sosai ga mutanen ma da suke fuskantar barazanar tsaro. To ai ko jiya ai mun sa wasu hotuna na wasu mutane da suke cewa sun shekara 5 a daji, amma yanzu da gari ko?
Amma baka tsammanin wannan kiran lamba ne tun da ana tare?
To ai su ba ɓoyoyi ba ne mutanen, ba kuma da gangan aka ɗauko su ba, su suke bayani da kansu aka ɗauko, ba wani zancen wani wayan waye ko ɓoyayyen abu, ba haka ba ne ka.
Yanzu abin yadda ne a yadda da kalaman jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya ta bakin sanatan Najeriya?
Ai abin jinjina yayi, kuma dole a jinjina masa.
Bari talakan ƙasa ya faɗa, Alhaji Garba.
To waye ba talakan ne ya faɗa? Ka ga Kabiru.
Na'am.
Talakan Najeriya wallahi wayayye ne, ba lokal talaka ba ne irin yadda kake zato a baya. Duk wani abu da talaka zai gwada na soyayya ya gwada a baya, kuma duk abin da zai gwada na ganin abin da ya kamata ya faɗi gaskiya ya gani yanzu yana faɗa, ko ba haka ba ne?
Ko da yake ai masa uzuri tun da ya ce an samu sauƙi ne, ba cewa an ƙare ba.
Ai da ba ce ai daman wannan, ai shi ba haushe ya daɗe da yin wata kalma ko? Yace akan yi rauni lokaci guda, amma warkewa sai a hankali ko?
To fa.
Kuma duk muna ganin wannan abin ana samun sauƙi, to ya zama wajibi ko mu faɗa sauƙin da ake samu, mu gode wa Allah.
To anan kuma cewa aka yi ba wani makirci da zai iya nasara akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a zaɓen da ke tafe, in je a Fabio, shugaban majalisar dattawa.
Ya faɗi gaskiya, ai shi makirci bai da wani tasiri akan ɗan adam, domin Allah ne yake tsaya ɗan adam kuma ya game da hasadar mutane su makirci, makirci baya komai akan ɗan adam.
Amma fa an ce bakin talakan ƙasa ba daɗi kan Tinubu.
To ai al'amarin da kake kallo, duk wanda kake kallon wani al'amari na kana jin tsoron karwa ne ya ce kan wacce ta ce, to ba ma za ka yi ibada ba gaba ɗaya. Saboda al'amarin Allah haka yake, ƙwarai kuwa.
Ai an ce shirye-shiryen da ake akan ku yana da yawa, Alhaji Garba.
To ba komai, shi al'amarin Allah hirinsa ne hadari, shirinsa ne in yayi mara kyau akan mu ba mu da muke da fargaba, amma Allah yana tanadin kowa da alkhairin da kowa yake aikatawa.
Ga ADC can an ce ta ɗauki zagaza tana zazzage mutanen ku.
Ba abin da za ta yi mana, ba abin da za ta yi mana, duk su gama guje-gujen su su dawo jaka. Yi dan Fulani da tsomo su gama duk gudun su a kwadanshe suke.
Ya ne dan Fulani da zomo?
Eh, zomo ya tura a kwance a sabara idan na makami a kai ce ka gama gudun ka da hurabar. Eh, to kaga wannan abin duk da suke
Wai tun bai buge ya yanka ba ya sa a tukunya?
Eh, tun bai buge yanka ba, ya ga tun da ya shaka maka miya a ka kawai ce ka da hurabar duk ka gama gudun ka na banza ne. To su ma ita suke yi, ba abin da za su yi, ba abin da za su hana.
A kana nufin yanzu kun sa musu kayan miya aka?
Kabiru, ai sun daɗe da wannan misalin da muka jefa maka.
Yanzu abin da ya kamata mu duba mai ta'aziyya ko?
A ai ta'aziyar yau da yawa, mu ƙara labaran namu.
To bismillah.
Ministan birnin tarayya Abuja Wike sun gana da wani tsage shugaban Labour Party, wato Julius Abure.
Eh, su ma aiki za su yi mana, Kabiru.
Inna lillahi, na ce ake aiku Alhaji Garba.
Wike sarkin yaƙin APC kenan.
Wai shi Wike ko ina ya zamo garari a cikin kowace irin jam'iyya?
Ba garari ba ne, shi ɗan siyasa ne na gaske, siyasa dabara ba siyasa aƙida ba.
Wato ku bashi kuɗi kawai zai markaɗe muku jam'iyyu.
Shi daman da kuɗinsa, kana maganar kuɗi Kabiru, shi da kuɗinsa dama, wani kuɗi zaka bai Wike? Eh, shi da East gwamna a mahakar man Najeriya.
Ai da aka ce wa wai kogi bai ki daɗi ba.
Eh, bai ki daɗi ba, amma shi daman da kuɗinsa, Kabiru. Muna gode Wike da ƙoƙarin da yake na gyaran APC da taimaka Tinubu a takara.
Can ma kun tura shi a kanga muku yigi.
Duk abin da ya zo ya yi na siyasa yake yi, in ba ka son siyasa ka rabu da Wike, in kai dan siyasa ne ka lalabi Wike.
Wato ƙarfin nasarar ku dai tana hannun Wike, ko gobe muku kun rushe.
Irin na Wike nawa muke da su a jam'iyyu? Siyasa dabara ake yi, Kabiru, a ƙasa.
Ka ce kun kyankyashe da yawa.
Kaga gode Allah da nimar da Allah ya maka, Kabiru, ni ina gode Allah da nimar da Allah ya mana.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake, Kabiru, abokin aiki.
To anan kuma jam'iyyar APC ta lashe zaɓen ciyamomi da aka gudana a jihar Lagos, amma fa an ce da ƙyar da magudi da zara ido da mazurai da jami'an tsaro aka yi nasara.
Haka za mu yi na shugaban ƙasa, a dinga cewa sun yi magudi. Eh, ko me zaka faɗa ka faɗa, mun ci zaɓe.
Kai Alhaji Garba.
In Allah yadda, Kabiru, ai yardar Allah muke nema.
Kai ba ku a tsoro ku yi zaɓen a ce kun yi magudi?
Me yana magudi a ciki? Daman ka kada dan siyasa ba sai ya yi korafi ba dole.
Kar su linga ku da dutse fa.
Su bi mu da dutse a ina? Garin nasu ne, ba namu ba ne. Su ma da suke yan kallo.
Wai yanzu Alhaji Garba, kana tsammanin APC za a ƙara zaɓata a wannan ƙasa?
Ai an gama ma zaɓen APC da ikon Allah.
To me kuka taka?
Gaskiya da amana da ƙoƙarin da muke na gyaran ƙasa.
Me kuka gyara, me aka kalla?
Ga abu nan da yawa, yanzu ba kake magana ana ta yaban Tinubu akan tsaro, ana samun sauƙi.
Ai wannan sanata ne ba talakan ƙasa ba.
Allah ne yake maganin damuwa komai.
Ba ka tsammanin ko wani ɗan aikinsa yake so shugaban ƙasa ya sa masa hannu?
Kabiru, muna ƙara jinjina ga shugaban ƙasa Tinubu wajen ƙoƙarin shigo da taki da ake yi a Najeriya.
To da kake magana taki, yanzu haka kamfanin taki na Indroma zai kafa sabon kamfani a jihar Gombe. Na ce wannan ƙoƙarin ku ne ko dai ƙoƙarin wani ne?
Ai kaga ba mun yi maganar siminti ba kwanaki a jihar Kebbi? Ba ana nan ana aikin ko kuma yan kasuwa aka bai dama su zo su yi wannan aiki ko?
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa.
To shi shugaban ƙasa ba dama a ƙa'ida ya kamata da ba shugaban ƙasa bai ya gayyato su Dangote ya ce ku zo ku yi rufanare, ku zo ku yi abin da ya kamata, duk shugabanni ne suka gayyato su ko?
An daɗe ana gasa na an shekara babu ƙaho.
Kai ne baka ga ƙahon ba, amma mu abin da muke kallo tun da za a faɗa a fara har bakan a ƙare, ko muna raye ko ba ma raye, mun gode shugabanni wajen burin alkhairi. Ai buri ne. Wannan da aka zo ana yi na simintin nan, baka ga abin da yake faruwa ba? Yanzu abu yayi nisa. Yanzu da aka kawo na taki, taki ba kamfani ɗaya za a kawo Najeriya ya zo ya taki. Na gaya ma yadda muka kai abincikar wajen tsada, Allah da duk wani kamfani da yake da wani abu mai tsaba tsada sai an tara shi a Najeriya an amfani da shi don samar da sauƙi da rangwame. Ai shugabanci na gari kenan, haka yake tafiya.
Alhaji Garba, ina gaya ma masara bana ta gagara, ba taki, yayi tsada.
Allah zai kawo yadda za a yi komai da ka gani, dama ai Ubangiji ne yake horewa a yi yadda ake yi. Kuma ga masara nan kanti kanti, ga masara nan kasuwa kasuwa.
Ba babu kuɗi a hannun mutane da za a siya.
To daban kuɗi ai da masu kuɗi daban, marasu kuɗi daban. Haka Allah yi mutane, ba gaba ɗaya haɗa mu ya ce kowa ya riƙe kowa ya rasa ba.
An ce kun sa tsakata kun ɓame, mutum da ya ɗan samu kuɗaɗen nasa yana zuwa gidan mai za a karɓe.
Ka faɗa alkhairi ko kai shiru, duk wannan abin da kake kallo zargi ne na mutanen da ba su da kirki.
To fa, amma dai bana cikin su.
Al'amarin ba baka ciki, al'amarin Allah ai haka yake tafiya, Kabiru. To mu je ta'aziyya a ƙasa.
Ka san Najeriya an yi rashi.
Eh, muna ƙara ta'aziyya ga mutanen Najeriya. Allah ka ji ga Muhammadu Buhari.
Allah ya fi kurakuransa.
Allah ka yafe man laifukansa, Allah ka gafarta masa laifukansa, Allah ka yafe masa dukkan matsalolinsa na duniya da lahira gaba ɗaya.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kira taron gaggawa na majalisar zartarwa domin girmama tsohon shugaban ƙasa Murgaya Muhammadu Buhari a ranar Talata.
Ai ya ji mutuwar sosai kuma ya yi addu'a, ya ce ai Allah ya gafarta masa. Baka ji abin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa ya ce ba, janar?
Allah sa mutuwar ta zama wa'azi a gare shi.
Eh, ta zama wa'azi gare mu ma, ba masu manya ba.
Duk da dai jiya na ga abin mamaki, wasu suna kiɗa suna munna Baba Buhari ya mutu, suna cewa saura Tinubu.
Kar ka sa baki akan wannan, ba ruwanka, ba su da Allah. Ai mutuwa tana jiran kowa, munna mutuwa munna banza.
Wai suka ce saura Tinubu.
Koyi da annabi dai, Allah ya riga ya gaya mana, annabi ya gaya mana yadda za mu dinga yin an mutu ko?
Gaskiya dai.
Eh, ba saura tunan ba, saura su masu maganar.
Eh, man Suka kenan su haɗa da kansu.
Ba su mana lokaci alkali, kowa zai tafi je tunkuyi ƙasa. Mu musulmi ne makyakkyawan zato, kowa ne laifi kuma kowa da laifinsa, muna nema mar gafara.
Nan ma majalisar dokokin Najeriya ta ɗage zamanta domin jimamin rasuwar shugaba Buhari, Allah ji kansa.
Tinubu ya ji mutuwar nan, kuma Tinubu yana alhinin wannan mutuwa, yana addu'a ga mai girma shugaban ƙasa, Allah ya gafarta mai girma Muhammadu Buhari.
Nan kuma IBB ya ce Buhari mutum ne mai zurfin imani da tausayi.
To ai tare aka taso, tare aka yi aiki, tare aka riƙe Najeriya, tare aka gwagwarmaya ko? Sai mu gode ya shi kansa shugaban ƙasa Babangida ko?
Kai ma na ji ai muryar taka ta yi ƙasa, an ce ai ka sha kuka.
Ai yau shi ran ladama ce, ai an mutu a gari, babba ya mutu a ƙasa, ba dole jiki sanyi ba.
Da gaske ne ka yi kuka, Alhaji Garba?
A to in ma ban yi kuka ba ai zan yi ne ko? In ma na yi kuma zan kaga. Duk wanda ka ganshi a duniyar nan ina kan hanyar mutuwa.
Allah sarki.
Eh, ko ya sani ko bai sani ba, ko wane ne ka gaya masa, Kabiru wani kana kan hanyar mutuwa.
Buhari dattijan arziki har wa yau, in ji shugaba Tinubu.
Ko ma na menene da Allah ya riga ya karɓa abinsa ko?
Shi ma sanata Barau ya aike da saƙon alhini bisa rasuwar shugaba Buhari.
Mai girma sanata Barau ya ji wannan mutuwa kuma ya yi ta'aziyya, ya ƙara ta'aziyya, mu ma a madadinsa muna ta'aziyya. Allah ka ji gan Muhammadu Buhari.
Alhaji Garba.
Na'am Kabiru.
Mun gama ta'aziyya, me ya kamata shugabanni su koyi da wannan rasuwa?
To gani ga wani ya shi wani tsoron Allah ai. Kwanan nan dai Buhari duk abin da aka yi gashi nan an yi an gama dai, yau baya nan.
To me aka yi?
Mulki maganin isa, dole kanwan naki an yi an yi mulkin an gama, Allah ya karɓa abinsa, Allah ya magafara. Eh, ga isa ga iko. Eh, kaga duk tsaron da ake bai tsare mutuwa ba. Kira ga mai girma shugaban kasa Tinubu, a matsayinka na musulmi kallaci mutuwar Buhari ta zame maka aya, ka dage ka cika alƙawarurrukan da ka ɗauka.
Kamar da wannan alƙawari kake so a cika, Alhaji Garba?
Ga su nan barjai yana ta ƙoƙarin cika shi, sa ma nake ƙara tuna masa, don shi musulmi ake kiran sallah ya zo yi sallah. Eh, musulmi ake kiran sallah ya bar abin da yake zo yi sallah, Kabiru.
Na baba, na baba.
Da sanatocinmu da gwamnoninmu, ku duba abin da ya faru ga tsoho.
Gaskiya dai.
Yau gare mu, gobe ga wani, yau ga wani, gobe gare mu.
Yanzu shi kenan sai dai tarihi da tashin zance.
Abu ya riga ya gama, har abada an gama zancen Buhari, sai dai labarinsa.
To Allah sa wannan mutuwa dai ta zama wata Tinubu gargaɗi, in ji 'yan ƙasa.
Allah ya ji kansa ya ji kanmu, ai ta zama masa ma.
Eh, ta ya ka gane?
Gashi nan yayi ladama ya ce gobe ma maza a zo a zauna a yi ta'aziyya.
To Allah sa mu ji kun kankare fetur kun yi ƙasa da shi.
Ko ma me aka yi, ai kai za a yi wa ko?
Eh, na baba, na baba. To da me zaka rufe?
Allah ka gafarta Janar Muhammadu Buhari.
Amin dai.
Eh, Allah ka ji gan iyayenmu da kakanninmu tun ba sun shuɗe da.